الشهر المسمى بشهر رمضان. Mune wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan wata mai albarka, watan a Ramadana. Jiya muka fara gudanar da karatunmu a cikin wannan masallaci mai albarka, tare kuma da 'yan uwanmu ɗalibai da kuma shauran jama'a masu sauraro. Muna fata yadda muka taru a wannan guri, Allah ya haɗa mu a gaban Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kamar yadda jiya muka yi bayani cewa duniya ba ta tsayawa guri ɗaya. Yau kai ne, to gobe ba kai ba ne. Baya yiwuwa ya zamanto jiya kana nan, yau kuma kana nan, kuma gobe kana nan. Allah bai ɗauko wa kansa alkawari wannan ba. To, tsarin karatunmu na bana shine muna yin karatu bayan sallan azahar ko muna yi bayan sallan isha. Zai zama yanzu karatunmu kamar ƙarfe 9 shaura kwata ko? Saboda yanayi yana canzawa. Na dare kenan. Wanda ko muke yi a nan, muna yin sa dama da yamma ne. To, akwai abin da muka kalla, sai muka yi amfani da wannan dama ɗin. Akwai Malam Shu'aibu, wanda yana daga cikin wanda za su ja mana wannan baki a cikin wannan masallaci mai albarka. Abin da nake so mu baiwa 'yan uwanmu ɗalibai haƙuri da mu masu sauraro, dama babu ta yadda za a ce rana ɗaya mutum ya iya abu. Yau sai a hankali a hankali, musamman ma sha'anin Alƙur'ani, musamman sha'anin Alƙur'ani. Sannan manzon Allah ya ce al'ainu haqqun, ido gaskiya ne. Duk da malamin makaranta ne, ai ba irin ba yake tarawa ɗirma ɗirma ba ko? To ka gani, to dole sai a hankali a hankali. To shi ma shi yasa muka karɓi uzurinsa a hankali a hankali. Ranar da ya ja mana baki, washe gari Malam Falalu zai ja mana, da haka da haka. Idan Allah ya sa muka samu shekara ɗaya ya goge, to shi kenan kuma sai a bar shi ya ci gaba da ja. Idan yanda muke so ne, so muke duk wanda muke tare da shi a nan da wannan tafsirin a hannunsa, to so muke wani lokacin ya zamanto shi ne zai tara al'umma ya yi musu. Ba mu da wata buri a zuciyarmu wai ya zamanto misali mu kaɗai ne muka iya. Wannan baka yi manzon Allah adalci ba. Da manzon Allah haka yayi, to da addinin ma ba zai zo wajen mutane ba, da ilimin ma ba zai zo wajen mutane ba. Kaga komai sai ya watsa shi har ya zo kanmu. In dai malami na kirki ne, to burinsa kullum waɗanda suke karatu tare da shi so yake ya ga sun zamanto malamai. Idan ka ga ɗalibi bai zamanto malami ba a wajen malamansa da yake koya masa karatu, to ɗayan biyu ne: ko dai shi ɗalibin akwai matsala a tattare da shi, ko kuma shi malamin akwai matsala a tattare da shi. Amma in dai babu ɗayan guda biyun nan, to la mahalatan Allah zai baka ilimi cikin sauƙi. Malami yana so ka iya, kai kana so ka iya, kuma aka samu ladabi da biyayya a zuciyarka, to Allah zai sanar da kai abin da ma baka sani ba. Saboda me? Kyautata wa malami yana daga cikin tsoron Allah. Tsoron Allah shine tsani na farko na samun ilimi. Wattaqullaha wa yu'allimukumullahu. Idan kuka ji tsoron Allah, to Allah zai sanar da ku abin da ma ba ku sani ba. Wannan mataki na farko da ake so a samu a wajen ɗalibi. Idan ɗalibi ya bi waɗannan matakin, Allah zai ba shi ilimi. Mataki na biyu, kar ya dinga ƙoƙarin sai ya gano laifin malaminsa. Wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Ɗalibai da suka gabata na baya, kullum addu'a mutum yake: Allah, kar ka nuna min laifin malamina. Ba wai kar malamin ya laifi ba, shi dai kai ya gani, saboda ganin laifin malamin shi bala'i ne a tattare da shi. To waɗannan irin waɗannan matakan su ne ɗalibanmu na yanzu suke ajewa, to sai su zamanto suna ta yawan shekaru suna yin karatun, amma kuma ba sa samun abin da suke buƙata. Duk mutumin da ya rataya da malaminka, ba he shi malamin ba, ba he ɗan shi ba, ba he jikan shi ba, abokin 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 malaminka.
Ka kuskura kana ganin laifin shi, babu ta yadda za a yi Allah ya saka albarka cikin karatunka. Ba za ka samu ba. Sai ka saka malaminka shi ne jagoranka, ya fi babanka, ya fi iyarka. Wannan shine matakan da ɗalibai idan suka bi shi, Allah zai ba su ilimi cikin sauƙi. Muna faɗa muku wani abin sai ku ga kaman wai karatun tsayawa aka yi aka yi, wallahi ba yi aka yi ba, wallahi kawai albarka ce ta malamai. Duk wannan tafsirin da kuka ga muna yi, wallahi wallahi wannan tafsirin ban taɓa sauke shi a wajen Baba Gwani daga farkon shi zuwa ƙarshe ba. Amma fa a yanzu akwai jikarsa a cikin makaranta ta, bata wuce shekara 5 ba, ban taɓa zaginta ba. To he ka kwatanta ka gan haka kake wa malamanka, to Allah zai sanar da kai ilimi. Wannan hanya ce ta samun ilimi cikin sauƙi. Amma kana bin duniyar malaminka, ba abin da kawai wahala za ka dinga yi. Ziyara ma ka ƙi kai wa malaminka, Allah ya watsa ilimin, gashi kana da shi amma an tarwatsa shi. Duk nan kun karanta ta'alimi. Rahin ziyara fa kawai malamin baya kai wa malamin, sai ya ce a ƙwarai, me yasa baka zuwa? Ya ce wallahi iyata ce ta tsufa, ni nake mata wanka, in kai ta ban ɗaki, in canja mata kaya. Ya ce a ƙwarai, wannan aikin da kake mai kyau ne, tunda shi ya hana ka ziyara. Turzuqul umma, za ka yi doguwar rayuwa, amma wala tarzuqu nauraqad darsa, amma ka zauna dai a ɗauki karatu a wajenka, kai kuma da wannan kunya ne. Haka kuma duk makamarantar da ya kafa hita watsi. To wannan shine abin da ɗalibi zai saka a zuciyarsa, in Allah da Allah zai sanar da shi ilimi. Yau za mu tashi a aya ta 70 ne ko? 80 ne ma ko? To 71 ko? Mun kwana aya ta 70 inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa summa nuziquhumul azaba shadida bima kanu yakfuruna. Anan muka kwana ko? To za mu tashi inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa watalu alaihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاؤكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, Allah yake cewa watalu alaihim ya Muhammad, Annabi Muhammadu, ka karanta musu, ka karanta wa kafaran Maka, su Abu Jahalin da su Ubayyu da su Walid bin al-Mugira wa ashbahihim da makamantansu, ka ba su labarin naba Nuhin, labarin mutanen Annabi Nuhu alaihi salamu. Wai badil minhu, ana canzawa labarin shine iz qala liqaumihi, yayin da Annabi Nuhu alaihi salamu ya ce da mutanansa, ya qaumi, ya ku mutane, in kana kabura alaikum maqami, idan wannan zaman da ne a cikinku ina gaya muku Allah ya ce ku yi, Allah ya ce ku bari, kabura shakka alaikum, abin ya zamanto ya matsa muku, kuna cikin takura, ma'ana na dame ku da yin wa'azi, shine lubusi fikum, zamana a cikinku shekara 1000 ba shekara 50. Yawan shekaru ana wa'azi ba kuma shine yake nuna yawan waɗanda za su bi mutum ba. Da Annabi Nuhu ya fi kowane annabi mursali yawan jama'a, amma gaba ɗaya mutanen da suka ba da gaskiya ɗin ba su wuce mutum 80 ba, wasu malaman su ce mutum 40, wanda Shek Usman Ɗahir Bauchi ma bai san iya adadin waɗanda ya musulunta ba ko? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al ulama'u min ummati ka anbiya'u bani Isra'ila. Wasu malamai daga cikin al'ummata, ilimin da Allah ya sanar da su Ya yi kama da na annabin Bani Isra'ila. Idan zamana a cikinku ya matsa muku, wata zikiri da kuma wa'azin da nake muku, ina cewa Allah ya ce, annabi ya ce, bi ayatin lahi, da ayoyin Alkur'ani nake muku wa'azi, to fa alallahi tawakkaltu, ai ana ni da Allah na dogara. Kullum Annabi Nuhu alaihi salamu sai an sumar da shi, su ɗauke shi su jefar da shi a bayan gari. Bayan kuma sanyin asuba ya hura, kuma Allah ya sake farfado da shi, kuma ya sake zuwa ƙofar gidan naka dai ya sake tsayawa. Kana buɗewa kuma ka gan shi dukkan jini, kuma ya ce, "To, saƙon da ya na jiya ne." Haka aka dinga yi masa tsawon shekara 1000 ba shekara 50. To fa alallahi tawakkaltu, ni na dogara ne ga Allah. Fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum. Annabi Nuhu abin da yasa ya gaya musu, ya ji suna cewa duk irin hanyoyin da za su bi su halaka shi, su kashe shi, sai sun bi. Ya ce to fa ajmi'u amrakum, ai ilzamu ala amrin, ku yi niyya akan al'amarin da taf'alunahu bi, kuka yi niyyar za ku aikata min shi. Wa shuraka'akum, alwawu bi ma'ana ma'a, tare da abokan tarayyar naku, su ne gumaka, duk abin da za ku yi min ɗin kar ku fasa. Sun malayakun amurkum alaikum gummatan masturan, sannan abin da za ku aikata min ɗin kai ya zamanto lamarin naku a ɓoye yake, shine gummatan, kar ku yi shi a ɓoye. Bal azharuhu, ku bayyana shi. Wajaharuni bihi, ni ma kuma in kun tashi yi min abin ku nuna min shi a idona, kar ku yi bayan bayana nan. Sun maƙudu alayya ko sun maƙudu ilayya, sannan kuma ku shuɗe da abin da kuka yi nufi ɗin, fi ma arattumuhu, cikin abin da kuka yi nufi. Wala tanziruni, ai wala tamhiluni, kar ku saurare ni, ma'ana kar ku ƙyale ni. Ma'ana duk irin makircin da za ku haɗa, fa inni lastu mubaliyan bikum, ni ban ma damu da abin da kuke yi ba. Duk mutumin da zai tafi gona, zai tafi garin mutane, kare ya tare shi yana haushi, kuma ya tsaya ya ce wai dukan karen yake so ya yi sai karen ya daina haushi, wallahi ba zai je inda za shi ba. Ka juya masa baya kawai ya ta haushi, shi da kanshi zaka ga ya koma. Amma da nan har rana he ta fito ma kana da ko ba zai daina haushin ba. Shine fa inni lastu mubaliyan bikum, ni ban damu da abin da za ku yi ba. Alkawarin Allah da saƙon Allah da ya ce in isar da shi, shi zan ci gaba da isarwa. Fa in tawallaitum an tazkiri, idan kuka juya da baya daga barin shi wannan wa'azi da nake muku, ba kwa sauraro.
فإن توليتم فما سألت
Mana cikin wannan aya, fa in tawallaitum fa ma sa'altukum min ajr, in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna min almuslimina. Fa in tawallaitum an tazkiri, idan kuka juya da baya daga barin wannan wa'azi da nake muku, fa ma sa'altukum min ajrin sawaba alaihi fatawallau, ni ban tambaye ku lada ba, ban ce sai kun haɗa mun kuɗi kaza ba, ballantana ku ce dalilin kuɗin da na tambaye ku ne shine dalilin da yasa kuka juya da baya. In ai ma ajiriya, ai ma ajiriya, ma'ana ma sawabi illa alallah, ladana ni kawai a gurin Allah ne. Wa umirtu, an yi min umarni, an akuna minal muslimina, in zamanto ina daga cikin musulmi, shine almunqadina li amrillahi, wanda suka miƙa wuya da lamarin Ubangiji, shine ma'anan musulmi din.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. فكذبوه أي قوم نوح، mutanen Annabi Nuhu sai suka ƙaryata shi. Fanajjainahu, sai muka tseratar da shi Annabi Nuhu, wa man ma'ahu, da wanda suka ba da gaskiya tare da Annabi Nuhu alaihi salamu, fil fulki, fi safinati. Ta gani ko? As-safinatu mufradi ne na sufun. Idan ya ce sufun, ya nu'ara a ƙarshe, ya donma a kan sun ɗin, ma'ana rufa, to jam'i ne na jirage. Amma idan ya takuri, ko wace ce ta'ul marbuɗa take ko ta'ul mabtuha, Yawa, in ya yi ta a ƙarshe, to kuma wannan yana nufin jirgi guda ɗaya kenan. Sai muka tseratar da shi a cikin wannan jirgin da muka sa shi ya ƙera. Wajen shekara 100 ya fa yana ƙera jirgin. Itacen da aka sa shi ya shuka ma na katakon, da wajen shekara 100 yana ba shi ruwa, yana kula da shi. Sannan aka zo yana ƙera jirgin kuma su kuma suna zuwa su ɓata. Yana ƙerawa suna ɓatawa, yana ƙerawa suna ɓatawa. Duk abin da ya yau, to gobe kuma idan ya zo zai ga sun lalata wannan. Har sai da ta kai ta kawo sun cika masa wannan jirgin da kashi tam. Ya ce, Allah, ka gafa abin da mutanen nan suka. Ya ce, Nuhu, kar ka damu, za su dawo su wanke shi. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya jarrabe su da ciwon ƙazuwa. Duk maganin da suka san suna yi na ƙazuwa, in suka yi baya yi. Kuma a cikin jirgin suka mai da shi kawai, nan ne gurin ba haya kawai. Sai da wani ya je yin ba haya, aka sa mala'iku suka tura shi, ya gama dumi-duminsa a cikin kashin ya fito, kuma kawai ya ga ba kurji ko ɗaya. Kawai ya zabga gari da gudu. Duk wanda ya je, yaya, ina cutar ka? Ya ce jirgin Nuhu. To kuma he mai ƙarfi, sai mai ƙarfi. Sai da ta kai kashin ya ƙare, sun wanke jirgin, ruwan ɗaurayen ma aka shafa ma warkewa za ka yi. Ya ce, ai dama mun gaya ma za su gyara ma kayanka. Waje alnahum, sai muka saka shi, ai mamma ahu, tare da wanda suke tare da shi, kala'ifa fil ardi, muka saka su su ne kalifofi a nan bayan ƙasa. Su kuma shauran waɗanda suka bijire, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya halakar da su a shi wannan ruwan tufa na ɗin. Shine wa agara kanan lazina, sai muka dilmiyar da allazina wannan kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu wanda Nuhu ya zo da su, bi tufan, da ruwan tufana. Fanzur, kai duba, kaifa, da ƙaƙane, kana aqibatul munzarina, ƙarshen ainihin wato bodan da aka yi musu inzari, min ihlakihim, aka saurare su, aka saurare su, aka saurare su, aka yi musu inzari, aka gargaɗe su, aka gargaɗe su, ba su gargaɗu ba. Me ƙarshen lamarinsu? Min ihlakihim, halakar da su muka yi. Fa kazalika, haka nan ne, Annabi Muhammadu, naf'alu, za mu aikata, biman kazzabaka, ga wanda suka karyata ka. Kafin din na Annabi Muhammadu ne, wanda suka karyata ka, ya kai Annabi Muhammadu.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل، كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
To. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل، كذلك نطبع على قلوب المعتدين. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce summa, sannan, summa litta'akid, da inda kaji Allah ya ce summa, ba daga kaza he kaza ba, tsakanin kaza da kaza ɗin to akwai nisa. Saufa ba ta kai kuma summa ba. Yauwa, haka matakan matakan suke wajen guda huɗu. Summa ba'asna, sannan bayan Annabi Nuhu, shine min ba'dihi ai annuhu, bayan Annabi Nuhu, ba'asna, sai muka turo, rusulan, ma'aikai, ila qaumihim, su ma zuwa mutanensu. Mutanen Annabi Nuhu an gama da su, ka Ibrahim, kama Annabi Ibrahim alaihi salamu, wa Hud, da Annabi Hudu alaihi salamu, wa Salihu, da Annabi Salihu alaihi salamu. Faja'uhum bil bayyinatil mu'jizati, sai suka zo musu da mu'ujiza a bayyane. Idan aka ce mu'ujiza da Hausa, abin da ake kiranta shine gagarabadau, abin da in kai ba annabi ba ne baka isa kai wannan abun ba, shine ma'anar mu'ujiza. Tsafi, duk inda ka kai da kwarewa da tsafi, ba zai yi wannan abun ba, to shi ake kira mu'ujiza. Sai suka zo da mu'ujiza, fama kanu li yu'minu, amma zuwan da mu'ujizar da su annabawan suka yi, mutanen nasu ba su kusa ma su ba da gaskiya ba da abin da suka zo musu na mu'ujiza, bima kazzabu bihi min qablu, saboda abin da waɗanda suke gaba gare su, su ma haka an zo musu da wannan mu'ujizozin, suka ƙaryata waɗannan ma'aikan. Ai qabla bi'sati Rusul ilaihim, kafin a aiko musu ma'aikan, yanda suke ganin babu wani Allah, komai ma shi ya kansa, gunki abin bauta ne. To haka kuma da aka turo annabin ma, istamarru ala zalika, suka shuɗe akan haka, zuwa da mu'jizar bai sa sun ba da gaskiya ba. Kazalika, haka ne, na ɗaba'u aina muke rufe ala qulubil mu'tadina, akan zukatan mutanen da suka ai almutajawizin alhadda ne, waɗanda suka ƙetare iyaka, su ne mu'tadina. Muke rufe zukatansu, fala taqbalul imana, ba za ta karɓi ba da gaskiya ba, kama ɗaba'na ala qulubi ula'ika, kamar yadda muka rufe zukatan Annabi Nuhu ba su ba da gaskiya da shi ba, haka muka rufe zukatan Annabi Ibrahim da Annabi Hudu da Annabi Salihu, su ma ba su ba da gaskiya ba, haka nan ma kuma zukatan mutanen Makka.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Summa ba'asna min ba'dihim Musa, summa ba'asna, sannan sai muka turo. Nan ma yana nuna tsakanin Annabi Musa da waɗancan annabawa ɗin akwai tazara. Summa ba'asna min ba'dihim Musa, bayan Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Ibrahim, sai muka turo Annabi Musa alaihi salamu tare da ɗan uwansa wa Haruna, shine Annabi Haruna alaihi salamu. Kamar kana tambayar Allah zuwa wajen wa aka aiko su, ya ce ila Fir'auna, zuwa Fir'auna, wa mala'ihi, da kuma jama'an Fir'auna ɗin, su ne Ƙibɗawa. Bi ayatina tis'a, muka turo Annabi Musa alaihi salamu da mu'jiza guda tara. Fastakbaru anil imani biha, sai suka yi girman kai daga barin ba da gaskiya da dukkan wata mu'jiza da Annabi Musa alaihi salamu ya zo da ita. Shi Fir'auna ba jahili ba ne, kusan kaman baban shi, shi ya yi wata magana sai Allah ya sa kuma ya bashi shi, kuma har ya fitinin mutane ma ya fitinin musulunci. Daɗewa ya bai samu aihuwa ba, da ya tafi jeji sai ya ga wata sanuwar daji ta haihu, kuma ta haifi ɗanta namiji, tana ta lashe ɗan. Shi ne ya ce, yanzu ka duba, saniya a jeji yanzu ta haifi ɗa namiji, amma ni har yanzu ba na da ɗa. Sai ta ce, to bawan Allah, ni wa ba ni da ba kaina ba, Allah ne da ya bani shi ne bai baka ba. Allahn kake wa gori? Sai ya ce, i hiɗa koma wani iri ne, hidai a bahi mu. Sai Allah ya bahi Fir'auna. Duk wani wanda ya fara yin ƙwace a duniya, to a wajen Fir'auna ya gani. Sai muka turo Annabi Musa alaihi salamu da shi da Annabi Haruna zuwa shi wajen wannan Fir'auna ɗin wanda yake mulkin Misra. Yana da ya guda ɗaya, ba ta da lafiya, ya yi maganin duniya ta ƙi ta warke. Amma bokaye sun gaya masa cewa akwai wani ɗa da za a haifa, in dai aka sami yawun bakinsa aka shafa mata, to shi kenan ta warke. Gurguwa ce, makauniya ce, ba ta ji ba ta gani, amma in dai an samu wannan yawun bakin kawai shi kenan. Kuma akwai ɗan da za a haifa, shi ne sanadiyyar tafiyewa mulkin ka kai Fir'auna. To shi ne fa ya dinga bin hanyoyi, ya tara mutanen Misira gaba ɗaya saboda tsaba ƙarfin mulki. Maza gaba ɗaya kowa a jeji yake kwana, sai dai mata a gari. Wai kan ma a bakka ka zo kusa da iyalinka a haifi ɗa namiji, tsaban mulki. Hakan su kuma su Hamana su ne masu ba da diyan da za a yi. Suka ga ana ta yin hakan, suka ce, to ranka ya daɗe, wannan fan aka tafi a haka, tunda mu tsufa muke, to fa za a rasa sojoji kuma. Ya ce to su dinga zuwa, duk yaron da aka haifa namiji a wannan shekarar to za a bashi saboda bukatuwa ta yaƙi, amma wanda za a haifa baɗi kuma za a kashe shi don gudun kan a haifi wanda zai sanadiyar tafiyewar mulkinsa. To shi kuma Annabi Musa alaihi salamu sai Allah ya sa ya zo a shekarar da ake bari ba a yankawa. Kuma yana da ƙorama wacce take bi ta gidansa saboda tsaban mulki. Zai fito ya kafa kujera ya dinga ganin kifaye kala-kala da halittu. Yana da masu su wanda duk abin da ya ce a kamo masa a ruwan nan, sai kun yi iya bakin yinku. Ita kuma uwar Fir'a, uwar Annabi Musa, ta haife shi, Allah ya yi mata wahayi na ilhama.
Wahayi na ilhama, ba wahayi na mala'ika ba, ba mala'ika aka turo mata ba. Wa auhaina ila ummi Musa. Yawa, ƙur'ani ne. Wa auhaina ila ummi Musa, wahayi muka yi na ilhama, kawai ta ji abin a zuciyarta. In dai ku har Allah zai wa iyar Annabi Musa wahayi a zamanta ba na annabiya ba, to shikenan wannan ta samu daraja ta uwar annabi kuma ga ta mutum. To kuma ya ce a ya yi wa ƙudan zuma ma wahayi ko? Wa auha rabbuka ilan nahari. To shi kuma zuma me darajarsa da har Allah ya masa wahayi? Ma mala'ika aka turo aka ce ya je jikin kanya ya ruwa? In dai ku har za a turo wa ƙudan zuma a turo masa mala'ika, to shikenan mutum ku shine aula da a turo masa mala'ika ko? Masu cewa Shehu wane ne Muhammad al-Bakri ya ce an kawo masa Salatul Fati a cikin takarda, mala'ika ya kawo masa a rubuce, to menene kuma wannan? A wajen ma'alil ilmi bai ma kai a ce kai malami ma kana inkari akan wannan ba, su ganka tsirara. Ga kudan zuma nan aka yi mata wahayi, ai ba abin mamaki bane. Ubangiji subhanahu wata'ala ya turo Annabi Musa da Annabi Haruna zuwa Fir'auna. Amma hakan da aka turo waɗannan mutane da aka turo su su biyu, sai Allah ya baiwa Annabi Musa mu'jiza guda 9. Amma wa ma kanu ko wa kanu qauman mujrimina, sun kasantu mutane ne fasikai kafirai, alkharijina an da'atillahi, wanda suka fita daga barin yi wa Allah biyayya, ba su ba da gaskiya da waɗannan mu'ujizozi na Annabi Musa guda 9 ba. Falamma
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
Falamma ja'ahumul haqq, yayin da gaskiya ta zo, min indina, daga wajenmu inji Allah, ƙalu sai muka ce inna haza ko ƙalu sai suka ce su mutanen Fir'auna kenan, inna haza lasihirun mubinun, wannan fatsafi ne a bayyane. Musa, daga sa hannunka a cikin aljihu sai kuma ka fitar da shi gashi nan yana ɗaukar ido, wannan tsafi ne. Ba su ba da gaskiya ba. Annabi Musa Allah ya sake masa wayi ya ce ka gaya musu idan ba su ba da gaskiya ba fa, to gaba ɗaya za mu mai da duk ruwan da za su sha za mu mai da shi jini. Wadda ko aka mai da ruwan sai ka iba yana ruwa da ka kai bakinka kawai ya zama jini, sai dai ka aji. Amma hakan fa ba ta sa sun yi imani ba. Allah ya ce to warrafa da za mu cika garin da kwaɗi, ɗakin ko ka kulle ko baka kulle ba haka za ka je ka tarar da ɗakin gaba ɗaya cike yake da kwaɗi duk inda za ka sa ƙafarka. In kuma ka ce za ka kwanta a kansu kuma kowanne kuka yake ƙwaya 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 ƙwaya. Amma hakan bata sa sun ba da gaskiya ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to bari za mu saukar da fara, za ta cika garin, za ta cinye dukkan abincinsu. Hakan ma aka yi musu, amma fa ma kanu liyuminu, ba su ba da gaskiya ba. Saboda me? Ƙauman mujrimina, mutane ne alkharijina an da'atillahi, wanda suka fita daga barin yi wa Allah biyayya. Suka ce wannan ka zo da ba mu'jiza ba ce, ka zo da tsafi ne a bayyane. Ƙala Musa, sai Annabi Musa ya ce,
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسير هذا ولا يفلح الساحرون.
Ƙala Musa, Annabi Musa ya ce a taƙuluna, yanzu ku Fir'auna da kai da jama'arka kwa dinga cewa lil haƙƙi, kwa dinga faɗa ga gaskiya, lamma ja'akum, yayin da ta zo muku, innahu lasihirin, kwa dinga cewa yanzu a mu'jiza tsafi ce. A sihirun haza, yanzu wannan abin da na yi ɗin ko abin da na zo da hi tsafi ne? To wa qad aflaha man atabihi, ai ko inda ya tsafi ne to wanda ya zo da wannan tsafin ba ya rabauta. Wa baɗala sihirin saharatu, sannan kuma ya ɓata tsafin dukkan wasu masu tsafi. To daga nan zaka gane cewa ba tsafi ba ne. Wala yuflihu sahiruna, sannan su masu tsafi wala yus'aduna, ba sa samun rabautuwa matuƙar suka dawwama akan haka har mutuwa ta riske su. Wal istifham, wannan tambaya din fil mauri aini, a guri biyu, lil inkari, ta musu ce na cewa wanda ya zo da tsafi babu ta yanda za a iya rabauta.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Qalu aji'tana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya'u fil ardi wa ma nahnu lakuma bimu'minin. Suka ce mutanen Fir'auna da shi Fir'aunan kenan, aji'tana, yanzu Musa ka zo mana da kai da Haruna ɗan uwanka, litalfitana, ga wata talfitana nan. To ba talfitana ce abin kula ba, fassarar tata litalfitana litaruddana, litaruddana, yawa, litaruddana, domin ka mai da mu, litaruddana, domin ka mai da mu. Misali shine abinda kalmar za ka fassara ta, ita kuma ba haka take nufi ba. Litaruddana, domin ka fitar da mu. Yawwa, litaruddana, domin ka fitar da mu, ai daga ridda ne. Ridda ba fita ba ne? Yawwa, to shine ma'anar wannan. Domin ka fitar da mu amma wajadna alaihi aba ana, abinda muka samu iyayenmu da kakanni a kai na bautar gunki. Kana so ka fitar da mu akan wannan? Wata kuna lakumal kibriya'u, sai ya zamanto almulki, mulki sai ya zamanto na garin Misira naka ne da kai da ɗan uwanka. Wannan shine abin da kuka zo da shi kawai. To wa ma nahnu lakuma bi mu'minina, kar ma ku ba kan ku wahala, duk abin da za ku faɗa ba za mu yadda ba. Haka Fir'auna da hi da jama'arsa suka gaya wa Annabi Musa. Shine wa ma nahnu lakuma bi musaddiqina, duk abin da za ku faɗa ba za mu gaskanta shi ba. Wa qala Fir'aun.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Wa qala Fir'aun, Fir'auna sai ya ce da mutanensa, ya ce to tunda Musa ya ja ya tsaya wannan tsafin nasa, aka zauna a majalisa aka yi mitin, ya ce a je a samu matsafa, sai an samu mutum 1000, sannan sai a ware mutum 100, a ɗorin ma sai a ware 10, a 10n ma sai a ware ɗaya. Da haka aka tara adadin mutanen da ake bukata. Ya ce to kowane mutum ɗaya kuma ya kai makura wajen tsafi. Ya ce to na tara ku ne don ku kalubalanci Musa da shi da ɗan uwansa, ya zo da wani abu, muke so ku nuna masa cewa wannan tsafin ku ne iyayensa. Amma sharaɗi, idan muka yi galaba muka samu rinjaye akan Musa, to ku sakamakonku za ku zamanto ku ne 'yan majalisuna. Su waɗannan manya-manyan matsafan kenan. Su kuma 'yan majalisu wanda suke kai suka ga cewa a to wato ai dai an ci zaɓen za a cire mu ko? To hi kenan. To bari mu kuma he mu noƙe. In haɗuwa ce he a haɗu duka. Shi a hikimarsa in aka yi haka ne ya kwaɗaitar da waɗannan za su yi duk abin da za su yi. Amma kuma ya samu matsala wajen su kuma waɗannan wanda ake tare da su. Sai ya zamanto Annabi Musa sai suka ce to za mu gayyato masu tsafi, amma ka sa mana rana, ranar da za mu zo mu haɗa idan jama'a kai duk abin da za ka yi, su ma waɗannan wanda muka zo da su su yi, sai kuma mu gani wane ne wanda yake akan gaskiya. Annabi Musa ya ce to shikenan, wace rana kuke sa? Suka ce suna buƙatar yawmuz zinati wa an yi husharan nasa duhan, ranar da suke idi, ranar da mutane na ko'ina sun zo, to a lokacin suke so a zo a yi abin a gaban jama'a. Ya ce shikenan. Haka kuma aka yi, ranar kuma ta zo, Annabi Musa kuma bai ƙasa a gwiwa ba, ya zo da ita wannan sandar tashi, amma sai da Allah ya tirenantar da shi kafin ya zo ya ƙalubalanci Fir'auna, don kar wani abu ya faru ya zamanto shi ma ya ji tsoro. Tun farko sai da Allah ya ce masa bayan ya je wajen ita wannan itaciyar ko ta nan ya yi wusuli ya ga zatin Allah, Allah ya ce wa matilka biyaminika ya Musa? Ya ce ƙala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami Waliya fiha ma'arib ukura. Yace to tunda ka gama, alqiha. Yace jefar da ita. Sai ya jefar da sandar. Nan take fa'iza hiya hayyatun tas'a, sai ga ta koma macijiya. Zai gudu, Allah ya ce la takaf, kar ka ji tsoro, za mu mai da ita sanu idu hasirata halula, za mu mai da ita yadda take. Wannan mun maka haka ne saboda ka san abin da za ka fuskanta. Ai duk inda ka kai da jarumta, babu ta yanda za a idan ana neman sojoji kawai a ɗauki bindiga a baka, ko mun jarumtar ka sun kai ka jaji sun tirinantar da kai. Yi mana. To haka aka yi wa Annabi Musa, saboda in abin ya faru to kar ya ji tsoro, tunda ya ga gashi Allah ya ce kamata, yana kamata kuma sai ya ga kawai ta koma sanda.